Malam, akwai wani abu da yake damun al'umma matuƙa. Wannan kuma damuwar bata tsaya ga ko a ce jagorori, hatta a gidan malamai akwai, gidan 'yan kasuwa akwai, kusan kowa ma na iya auka cikin wannan yanayi. Mutum sai shiga wani ƙangi kuma ya rasa yadda zai yi. Sai ya shiga wani abu. Ga misali ko shugaba ne gashi abubuwa sai ta faruwa kuma ya rasa yaya. Basira ta toshe mishi. A irin wannan gaba, malam, me ya kamata mutum ya yi in ya samu kanshi a haka?
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. To gaskiya duk lokacin da mutum zai shiga kunci da tsanani da rudewa, to mafita shine mutum ya sa taqwa, ya sa tsoron Allah, ya sa Allah a gaban shi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya tsoron Allah, Allah zai mai makhraj. Makhraj yani mafita. Ba magana mafita sai akwai kunci. Na ɗaya kenan. Na biyu, in abu ne na yanke shawara, ya nemi shawarar Ubangiji. Shine istikhara. In al'amari ya zo ma mutum ya rasa yadda zai yi, to ya yi du'a istikhara, ya raka'a biyu wanda ba farilla ba, ya roki Allah ya nuna mishi wannan alherin, wanda abu alheri ne tabbatar da shi, wanda kuma sharri, kamar du'a istikhara wanda ke an santa. Saboda haka addini ya tanadi yanda zai, yana da wuya in mutum ya riƙe wayannan koyarwa na addini a ce wai gashi can wai bai san ana yi ba ko ana cutan shi ko balle shugabanci. Shugabanci Allah ya ce, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ya ce, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kullukum ra'in. Ba za ka ba akwai shanu 100 ya je ya kiwo, sai ya dawo ya ce, ya dawo shi kaɗai, ce na shanu wallahi na yi ta gargara, wannan ta yi nan, wannan ta yi can, wannan, za ka yadda?
A'a.
Eh? Za ka yadda ba. Je dai ka jawo mun shanu na ko ka haɗu baki da bandits. Haka shugaba bai da uzuri. Shi yasa ka ce wannan shugabancin ba na kowa ba ne. Abu Zar sahabi ne, aka ce Annabi ka ce bai taɓa ganin mai magana ta gaskiya kamar shi ba. So ba gaskiya ba ne kaɗai, amana ce. Ya ce mai kada ka yarda a ɗora ka shugaba ko da akan mutum biyu. Don ni ra'aytu fika da'af. Kana da wani rauni. Raunin gaskata mutane, raunin yarda da kowa, raunin rashin sanin zamaninka da wayewa, duk yana daga ciki. Saboda kar ka yarda ka yi shugabanci idan a za tambaye ka, fa huwa nadamatun wa hasra. Ran tashin kiyama duk wanda ya shugabanci sai nadama kuma hasara, sai ya bakin ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda haka ba kowa ake ba mulki ba. Kuma mutum kada ya yadda, kada ya yadda ya nema, sai dai mutane su ce je ka nema. Wanda mutane suka ce je ka nema aka matsa mishi, sai Allah ya riƙe mishi. Wanda kuma ya nema sai Allah ya bar shi da mulkin, ya wahalar da shi. Don ba ka iya yardar da mutane. Kun gani Sardauna duk adalcin da ya kwatanta, duk adalcin da ya kwatanta da tsoron Allah da ya kwatanta da tawadu'i da ya kwatanta da ba komai ba. Yanzu Kaduna nan Sardauna bai da gida a Kaduna.
Subhanallah.
Bai da gida.
Eh, bai da gida na kanshi.
Shehu Shagari bai da gida a Abuja, inda aka mai coup. Bai da gida a Kaduna. Na Sokoton ma gidan shi Shagari, na Sokoton ma lokacin Babangida aka gina musu.
Ok, ko ina bai da gida?
Bai da ina.
Ya hayyu ya qayyum. Shagari an yi mashi coup ne a Lagos ko a Abuja ne?
Abuja. Eh, Abuja ne aka mai coup. Lokacin sun koma Abuja. Nan aka kashe Brigadier Bako, mai gadin shi.
Wani lokaci aka
Saboda haka in kana shugabanci kai da kwaɗayin kayan mutane babu shi, sai dai ma naka ka bayar. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, kamar Umar bin Khattab radiyallahu anhu ta samu ya ce in na zaɓi wanda ya fi alheri a cikin ku na naɗa shi shine shugaban ku ko gwamna ko wani abu, na yi nawa? Sai suka ce eh ka yi. Sai ce a'a. Sai kuma na ga shin abin da na ce yayi yayi.
Mhm.
Wato shugabanci bai isa kawai ka ce a'a na sa muku gwamna, na sa muku minista, na sa muku kwamishina. A'a, shugabanci kuma sai ka ga shin kwamishinan yayi,
Mhm.
don za maka hisabi da abin da ya kasa shi yi.
Idan bai yi ba.
In bai ba.
Shi yasa din zaka ga kusan daga cikin korafin da ake yi, misali dole gaskiya mu fito da wannan damuwar, tana daga cikin damuwar duk wani ɗan arewa, musamman yadda wannan hanyar ta Kaduna nan ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. So zaka isko an ba da tsawon kusan shekara a ce kusa 10 abu ya ƙi ƙarewa malam, saboda maybe ko dan irin rashin wannan bibiya ne, ban san ko dalili ba.
Eh to abubuwa da yawa za su iya kawo haka. Daman dai mu 'yan arewa ana muna wasa da addini.
To.
In an kawo maka magana addini, ya kaddara Allahu, Allah ya kaddara komai. Ai Allah ke kaddara komai, amma kuma Allah ya ce walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun.
Mhm.
Allah ke kaddara mutuwa, amma ya ce wani kisa mai ai kisas.
Mm. A kashe shi.
Allah ke kaddara sace ma kaya, amma Allah ya ce in wani ma ya sace an kama ɓarawo a yanke hannun shi.
Mm.
Allah ke kaddara mutum ya zina, in yayi zina aka kama ba maganan kaddara ake magana ba, maganan sababul asbab.
Mm.
Kamar Zulqarnain wa atainahu min kulli shay'in sababa. Komai yana da sababin shi. Saboda haka in yanzu hanyar nan Allah zai tambayi mutane da yawa.
Na'am.
Duk wanda ya san yana da hannu a kwangila ya ƙi ya cinye kuɗin.
Mm. Mm.
Ko ku wanda ma yake binta kuma ya san shugaban da zai iya gyarawa kuma suna zama su yi hira kuma ya ƙi gaya mishi tunatar da shi, shi ma na da laifi.
Mm.
Domin mukarraban shugaba su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane shugaba yana da masu ba shi shawara, mashawartan shi guda biyu, wato iri biyu kowane shugaba.
Mm.
Saboda haka duk kana shugabanci ka kula da mutanen da suke hira da kai. Duk shugaba yana da mashawarta guda biyu. Wani ɓangare suna kiran shi zuwa alheri, wani ɓangare suna kiran shi zuwa sharri.
Mm.
In ya karkata zuwa ɗaya daga cikinsu, in sharri ne sai aikin shi ya bayyana sharri, in alheri ne sai aikin shi ya bayyana alheri.
Mhm.
Ashe kaga shugaban ne kamar da Allah ce wahadainahu najdain.
Mhm.
Allah ke koya ma mutum mai hanyoyi guda biyu, shi ke zaɓa.
Hanya
Haka shugaba ke zaɓen mashawartan da yake so shi.
ko na ƙwarai ko maya.
Wani domin wani shugaba da ka zo ka gaya mai magana gaskiya sai kawai ya ɓata rai, nan gaba ba za ka shigo fada ba, bai son ya ji gaskiya. Amma ya zo a yan zuga, yan gulma, wane bai son ka, wane kaza, a to a tsige shi, wane kaza, irin shi yake jin daɗi. Kaga shi abin da ke so kenan.
Abin da ya jawo kusan ma in ka duba mafi yawan shugabannin a yanzu ya kai kashi manya ɗin, in an ce ya kai kashi 80 cikin 100 ba su da lokacin da za su bi ita wannan hanya, sai dai suna da maybe labari makusantansu da in sun bi su ce ai hanyar Kaduna kaza, wanda inda a ce hanyar suke bi, tunda kaga yanzu ɗaya daga cikin shugabanni ne ya bi hanyar saboda ya samu matsala ta jirgin sama, shi ne fa ya biyo hanyar ya fahimci ashe hanyar tana da matsala. So ya yi shekaru shi bai taɓa bi by road ɗin ba, bai taɓa bi ta hanyar mota ba, sai dai hau jirgi daga garin shi zuwa Abuja. To yanzu da ya bi hanyar ya sha wahala, shi ne fa ya jawo ya yi magana. To
To mashawartansu duka wanda suke bin hanyar sun sani suka ƙi gaya mai, hadda shi da su duk suna laifi.
shi Eh.
Shi kan shi. Domin aikin shi ne. Umar bin Khattab ya ce da bagala wato ɗan alfadari zai samu tuntuɓe a hanya a Iraq, Allah zai tambaye shi me yasa bai gyara hanyar ba. Wato duk inda shugaba na da ikon ya gyara ki,